أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi na cikin wannan gari mai ɗimbin tarihi a cikin jihar Sokoto, wannan ƙaramar hukuma ta Binji, ne muku sallama irin ta addinin musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko ni na yi tunanin kamar ba zan ce komai ba, to kuma yanzu har na riga na yi la'asar kamar yadda mutanen garin Binji sun yi la'asar. To ni ma na yi la'asar kuma sai aka ce in taso in ce wani abu. In Allah ya yarda komai kankantarsa don khairul kalami ma qalla wa dalla. Mafi alkhairin zance shine abin da aka gashi dan kankani amma kuma yayi amfani ga al'umma. Babban malaminmu, duk da muna ce mashi ƙaraminmu, ƙanina a Sheikh Filauri Garba ya yi mana wa'azi mai ɗaukar hankali. Ya ja hankalinmu don nuna mana irin ayyukan da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take yi. To Allah ya saka masa da alkhairi. Zan fara da jan hankalinmu da wata aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani: Ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah ramma, Allah ya saka da alkhairi. Abinda nake son mutane su fahimci saƙon da ke cikin wannan aya, ɗayan biyu ne: ko dai ka zaɓi saƙo na farko ko kuma ka zaɓi saƙo na biyu, domin duk ayar ta kawo saƙonnin guda biyu. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzurta ka da wani abu wanda ya kamata ka taimaki addinin Allah da shi, daɗina da addinin musulunci, in ɗan kaɗan Allah ya baka ka ɗauka ka bayar, addinin musulunci zai karɓa kuma ya yi alfahari da shi, kuma Allah ya baka lada.
In mai yawan ne Allah ya baka kaɗi ba ka bayar, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi farin ciki da kai kuma ya baka lada. To nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Duk lokacin da Allah ya baka dukiya, sai aka umarci ka taimaka da wannan dukiyar wajen ɗaukaka kalmar Allah. To shi shaidan a kowane lokaci, kar mu manta Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma annabi Adam da shi da al'ummarsa gaba ɗaya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Shaidan maƙiyi ne gare ku, kuma ku riƙe shi maƙiyi. To shine nan Allah subhanahu wataala ya ce duk lokacin da kai niyyar aikin alkhairi, to shaidan zai dan zagayo gare ka. Yanzu an zo an ce a bada fatun layya, yanzu an zo an ce a bada taimako guri kaza, shekaran jiya an ce a bada taimako guri kaza, to shedan zai sa shigowa gare ka, ya idukumul faqra, sai ya taimako alkawarin cewa in fa kuka cire abin nan kuka bayar, to talauci zai biyo baya. In ka bada abin nan, yaushe zaka samu kamayar da kamarsa? Wannan shine hudubar farko da shaidan yake ma mutum idan aikin alkhairi ya tunkaro. Yana matuƙar baƙin ciki ka samu wannan ladan, don haka zai ta zuga ka, ya ce in ka bayar ina za ka samu abin da za ka mayar. To in ya gama ziga ka, ya gama ziga ka, abin da kai niyyar bayarwan sai ka riƙe, ka ƙi ka bayar, to shaidan ba zai bar ka ba. Wa ya amurukum bil fahsha, sai kuma ya zo ya ziga ku, ya ta umarta ku da wannan abin da kuka ɓoye, to ku tafi ku yi alfasha da shi, ku je ku yi alfasha da shi. In ba ku taimaki addini da shi ba, kuka bi hudubar shaidan dan ya ziga ku da cewa talauci zai biyo, sai kuma ya zagayo ya ce to a je a shirya fati, a je a shirya kaɗe-kaɗe, a kirawo mawaƙa, a yi raye-raye, a yi shaye-shaye, a yi abin da aka ga dama. Wannan shine huɗubar da shaidan yake yi maka a duk lokacin da wani aiki na alkhairi ya taso. Wannan shine huɗuba ta farko ta shaidan. To Allah subhanahu wata'ala shi kuma yana da tashi huɗubar. Duk cikin aya guda Allah ya gwama su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu. Shi ko Allah yana yi muku alkawari wannan abin da addini ya buƙata ku taimaka, in har kuka yi, to Allah ya nemi muku alkawarin gafarar zunubanku baki ɗaya. Ka cire ka bayar, Allah ya gafarta maka zunubinka. Ka cire ka bayar, Allah ya maido maka da abin, kuma in ya tashi maido maka da shi, ba zai maido maka kwatankwacin abin da ka bayar ba. Allah yana ninka maka abin da ka bayar sai ya dawo maka da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Bayan Allah ya muku alkawarin gafarar zunubanku wa fadla, sai kuma Allah ya kawo maku fiye da abin da kuka bayar. Wallahu wasi'un alim. Allah mayalwaci ne kuma masani ne ga abin da yake ɓoye cikin zukatanmu. Fatan layya, malam ya riga ya mana bayani kan cewa ba a sayar da ita. Duk wani abu na jikin naman layya tun daga kansa har ya zuwa kafarsa har ya zuwa bindinsa, babu abin da ake sayarwa. Babu abin da ake sayarwa. Ma hasali ma an ce ka kasa su kashi uku. Kashi guda ka yi sadaka da shi, kashi guda ka yi kyauta da shi, kashi guda kuma ku yi amfani da shi a cikin gida. Lan yanala Allah luhumaha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Allah subhanahu wa ta'ala, naman nan in aka yanka shi Allah baya bukatarsa, jinin Allah baya bukatarsa. Abinda Allah yake son takawa, ya ba da umarni ya ce a yi layya, kuma an bi umarnin Allah an yi layya. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake so kenan. Don haka wannan fatun malam ya ɗan yi mana bayani dalla-dalla irin yadda ake sarrafa su. Su ake tarawa. Bari in baku wani abu, yana yiwuwa mutanen Binji ba su san da wannan tarihin ba. Tarihi ne da ya faru yanzu shekara 2 ko 3 da suka gabata.
Wannan shi yasa nake bugun ƙirji, nake alfahari da al'ummar jihar Sokoto. Gaba ɗayan Najeriya, gaba ɗayan Najeriya, na yi maka sha kundum har da Abuja, har da Abuja. Shin da masu kuɗin da ke Abuja da masu kuɗin da ke Sokoto, ina aka fi samun masu kuɗi? Abuja, dan nan ne headquarter komai da bankin Najeriya ma can yake, shugaban ƙasan ma can yake, mataimakin shugaban ƙasan ma can yake. Amma ku ji wani abun mamaki jama'a, wannan fatun layyan da muke tarawa, ƙaramar hukumar kaza, ƙaramar hukumar kaza, ƙaramar hukumar kaza, a ɗan har haɗo. A Najeriya mu nan Sokoto muna da ƙananan hukumomi 23. A Najeriya akwai jiha guda, ina alfahari da wannan magana, akwai jiha da take da ƙananan hukumomi 40 da wani abu, amma wallahi jihar Sokoto a sanadiyar wannan fatun da ake tarawa, jihar Sokoto ita ce take zuwa na ɗaya. Wannan abun alfahari ne gare mu. To ban sani ba, ban sani ba, abin da ya faru muka kafa tarihin nan shekaru 2-3 da suka wuce, za mu bari wannan shekarar kuma wasu su zo su dame musu shanye? Ba mu bari in Allah ya yarda. Wannan gudunmawar da muka saba bayarwa za mu yi ta bi iznillahi, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu da muke alkhairi. Wannan abin da muke yi kar mu raina shi. Manara TV, Sautul Huda TV, Sunna TV, ina ne TV, ina ne TV, ina ne TV, duk jagorancin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da irin wannan ƙananan gudunmawa da shi ake ɗaukar nauyinsu. Addinin musulunci ya biyo ka cikin ɗakin ka, malaman sunna su karantar da kai cikin ɗakin ka, ka fahimci hukuncin da sai ka yi shekara 20 kana yawo a wani guri baka same shi ba, amma Sunna TV ta kawo maka shi cikin gidanka. Abun alfahari ne. Muna da marayu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddari iyayensu sun rasu. Kun sani ba, ba ku sani ba, ibtila'in da Allah ya jarrabe mu da shi a jihar Sokoto, musamman gabashin Sokoto, ko sai na faɗa ba a san abubuwan da ke faruwa can ba. To da irin wannan gudunmawar ana taimaka masu. In lokacin azumi yayi, a taimaka musu da abin da za su ci. In lokacin sallah yayi, a taimaka musu da suturar da za su sa, tamkar iyayensu suna da rai. Babu abin da ya fi wannan. Shi su waɗannan yaran da ake taimakawa, ka san inda Allah zai kai su zuwa gaba? Mun san matsayin da Allah subhanahu wataala zai kai su. In suka tuna ko suka ji labarin irin taimakon da aka yi musu lokacin da suka rasa iyaye, kana tunanin in suka kai wani matsayi su ma ba za su kula da 'yan baya ba? Malam, ga makarantu nan ana ta ginawa, ga masallatai ana ta ginawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi, ya ce wa idza mata ibnu adam, idan ɗan adam ya rasu, in qada amaluhu, duk ayyukansa da yake aikatawa na rayuwa sun yanke gabaki ɗaya, illa min thalathin, sai abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku. Yau Allah ya karɓi rayuwata, to duk wani aiki fa na rayuwata ya ƙare. Yau Allah ya karɓi rayuwar alaramma, yau Allah ya karɓi rayuwar shugaba, yau Allah ya karɓi rayuwar, Allah ya taimake ka, yau Allah ya karɓi rayuwar basarake. Malam, duk wani aiki da ya aikata na rayuwa sun yanke, illa min thalathin, sai abubuwa guda uku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai abu na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaqatun jariya, sadaka mai gudana. Ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka tona rijiya, al'umma na shan ruwa, ka haɗa famfo mutane su ɗiba suna amfana, ka shuka bishiya ta girma mutane suna shan inuwar, in ma wadda ake ci ce a ciri kayan marmarin a ci, duk wanda ya ci wannan abin ya amfana da shi, kana cikin kabarinka Allah na rubuta maka lada. Malam, wannan yana daga cikin sadakatun jariya. Fatar ka guda in ka bayar, aka je aka sayar, aka shigar da ita cikin ta sauran jama'a, aka narkar da ita, aka gina wata makaranta, fatar ka tana nan, tana nan a liƙe a jikin wannan ginin. In ka ga Allah ya daina rubuta maka lada, sai dai in an rushe wannan ginin gabaki ɗaya babu shi a doron ƙasa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sannan ilmun yuntafa'u bihi, kana da wani ilimi sai ka karantar, ana ta amfani da shi, ko bayan ranka inda ana amfani da shi, to wannan sadakar ba za a daina kai maka wannan ladanta ba. Sai na ƙarshe, waladun salih, ka bar ɗa salihi, ka bar ɗa nagari, ba ɗan shalisha ba, ba ɗan totolin ba, ba ɗan Benylin ba, ba ɗan menene ba, a'a, ka bar ɗa salihi bayan ranka ya yi ta maka addu'a. Kana cikin kabarinka, in shekaru nawa ka yi a kwance, ya maka addu'a, sadakan nan tana kaiwa ga kabarinka. Don haka jama'a, kwata-kwata bai wuce sati 2 zuwa sati 3 za mu tinkari wannan sallah ta babbar sallah. Jama'a, kada mu yi sake wannan garaɓasar ta wuce mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon taimakawa. Duk abin da ka bayar, Allah subhanahu wa ta'ala zai maida maka da shi, ya kuma ninka maka abin da baka sani ba. Zan rufe da wannan ayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Yace Allah subhanahu wa ta'ala yana yi muku, yana mana yekuwa, wato yana mana shela, yana sanar da mu cewa la in shakartum la azidannakum, wallahi idan kuka yi shukura. Cikin wannan ayar Allah ya ce la in, akwai rantsuwa cikinta, wallahi idan har kuka shakartum, kuka yi godiya, Allah ya ce la'azidannakum, wallahi ni kuma zan ƙara maku. Rantsuwa wajen guda uku a jikin aya guda. Wala in kafartum, in kuka kafirce, Allah subhanahu wataala ce inna azabi la shadid, azaba ta tsani gare ta. Menene shukura? In Allah ya baka 'yan 1000 ne, sai ka kyalla ka waiga, kaga ga wani can shi naira 50 yake nema, ko 100 ta biya mai buƙatar gidansa. Kai kana ganin 1000 bata ishe ka ba, shi 100 ta wadatar masa. Kaɗan yaga cikin 100n ka zaga, kaɗan miƙa mai, ka faranta mashi rai. Allah ya ce ni kuma wallahi zan yi ta ƙara muku. Nan Allah bai iyaka ba, ya ce zan yi ta ƙara muku, zan yi ta ƙara muku. In kuma ka nuna wayau, ka nuna wayau, wai kai ba za ka bayar ba don kada ka bi huɗu ba shaidan, za ka ce in na bayar ni nawa zan tashi da shi. In ka ki bayarwa ka nuna wayau, shine Allah ce wala in kafartum, in kuka kafirce kuka ki bayarwa. Nan ba wai ka fita daga musulunci ake nufi ba, a in ka ki bayarwan, Allah ya ce to inna azabi la shadid, azaba ta tsanani gare ta. Gobara ta cinye, hatsarin mota ya cinye, a turo kidnappers su kame, sai an je an zakulo an kai musu a banza. Don haka ka bayar don Allah, ba su karewa, ba za ka tozarta ba. In ma ka bayar, in ma baka bayar ba, Allah subhanahu wataala ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Duk abin da kuka gabatar na alkhairi domin Allah, za ku samu ladan a gurin Allah. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.